Quranic Festival ko aka canza masa suna aka ce Quranic Convention ne ko wani abu dai makamancin haka. To, ala ayyi halin, wannan abin da muka ga an fito, sai aka ce za a haɗa dukkan ƙungiyoyi, ƙungiyoyin nan da ma ɓangarorin addini waɗanda ba ƙungiyoyi ba, kamar mu 'yan ɗariƙa, mu ba ƙungiya ba ne, ɗariƙa ba ƙungiya ba ce. Amma an ce za a haɗa ƙungiyan Izala 1, Izala 2, za a kira 'yan Shi'a, za a kira 'yan Ƙur'aniyuna, za a kira 'yan ba ruwanmu da sauransu, a zo a haɗu. To wannan abun mutane sun yi ca, kuma hakikatan ko ni da kaina ban yadda da wannan abun ba a zuciyana. To amma yana da kyau waɗanda jagororin abin ne, su jagororinmu da malamanmu a ciki, ka tambaye su menene hakikanin wannan abin. Ɗaya daga cikin malamanmu na tambaye shi, ya ce shi dai wannan taro ne da aka yi shi don Alƙur'ani, don a ƙarfafa wa makaranta Alƙur'ani a gwiwa, su fahimci cewan kuma a gane cewan za a iya haɗuwa akan in Ƙur'ani bai haɗa mu ba, ba abin da zai haɗa mu, da wasu maganganu irin haka. To yanda matsalar take, ni da ya faɗa min wannan maganar na yadda, amma akwai ishkaliyat, abubuwa da dama waɗanda suna cikin zuciya za a tambaye su, muna da tambaya a kansu. Na farko dai mu muna ba da shawara, Ƙur'ani littafin Allah ne, kuma Allah yana faɗa: "Wala tashtaru bi ayatin lahi samanan qalila." Ba a yin kasuwanci da Alƙur'ani. Wanda ya yi wasa da littafin Allah, wallahi tallahi littafin Allah zai ci shi, saboda ba da mutane kuke yi ba, da Allah kuke yi. Manzo Allah yana faɗa wa sahabbansa, yana cewa: "La taj'alullaha ahwanan nazirina ilaikum." Kar ku mai da Allah shine mafi kaskancin wanda yake kallon ku. Mutum za ka yi laifi sai ka ɓuya, sai ka yi laifin, amma fa ka mance lokacin da ka ɓuya ɗin nan Allah yana kallon ka. To kaga ka mai da Allah shine mafi kaskancin wanda zai kalle ka, ka ji kunyan bayinsa, baka ji kunyansa ba. To muhallin shahidi shine kar mu mai da Allah ya zamanto ahwanun nazirina ilaina, mu zamanto ba ma jin kunyan Allah, a yi wasa da Alƙur'ani. Musamman abin da ya sa muke faɗan haka, ga wasu dalilai guda uku. Talakawan Najeriya abu uku ne gatansu a ƙasar nan, abu uku ne gatan talaka. Gatan talaka na farko shine 'yan siyasa. 'Yan siyasa, a haƙƙin 'yan siyasa ne 'yan siyasa su kula da talaka, su bashi ilimi, su bashi magani a asibiti, su masa hanyoyi, su bashi tsaro, su bashi ilimi mai kyau, su bashi kulawa da abincin da zai ci. Amma 'yan siyasa sun sauke wannan haƙƙin? Kaga sun ci amanan mu, sun sauke. Yanzu duk sun kisa sauke haƙƙin nan. Duk talaka yana ji a ransa bai da aminci da ɗan siyasa, kowane irin ɗan siyasa, saboda mun ga waliyin 'yan siyasa shine Muhammadu Buhari. Da Buhari ya hau ba abin da ya mana. Da Buhari bai hau mulkin Najeriya ba, aka ce ya rasu, kabarinsa za mu dinga zuwa muna kai ziyara, waliyi bawan Allah. Amma da ya zo yanzu muka gan shi, sai muka gane dukkan wajjaci. In Buhari ya ci amanan ka, ba wanda ba zai ci amanan ka ba. To 'yan siyasa, talaka ya riga ya ɗebe tsammani da za su taimake shi a rayuwa. Abu na ɗaya kenan. Abin da yake taimakon talaka na biyu su ne sarakuna, sarakunanmu na gargajiya. To yanzu kuna kallon me yake faruwa, yanda 'yan siyasa suke waina sarakuna. Duk ɗan siyasan da ya ɗebo ƙazantansa, in sarki zai fito ya bi bayan talaka, to ya yi magana a bakin rawaninsa. Wannan shine ya faru da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na yanzu, wanda ya tafi ya dawo. Wannan shi yake faruwa da wasu sarakuna kamar Adamawa yanzu da aka kirkiro bakwai. Hatta sarkin musulmi, kun san a yanzu maganar da ake muku, sarkin musulmi a Sokoto kujerarsa tana rawa haka haka, tana rawa a maganar da ake yi. Saboda me? Sarki a ka'idan constitution yana kasan ciyaman din local government ne. Da haka idan ya zo ya ce zai yi magana a kan talakawa, zai faɗi koken talakawa wa 'yan siyasa, yanzu 'yan siyasa za su kwaɓe masa rawani. Da haka sarakunan san rawaninsu suna da tsoro, sai sa suke gani za a cutar da mu, za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, a zalunce mu, ba za su fito su iya magana ba dan sun yi magana a bakin rawaninsu. To guri ɗaya ne ya rage wa talaka baya goya marayun talaka guda ɗaya, malamai. Saboda shi malami rawaninsa ba rawanin ɗan siyasa ba ne, naɗin Allah ne. Malami babban mutum ne. Abin da ya rage mana waɗannan malaman. To dan Allah muna kira malamanmu, ba cewa aka yi kar a yi mu'amala da 'yan siyasa ba, amma a yi mu'amala da su ta gurin da ba za su sa ka dole ka yi shiru kana kallon ana zaluntar talaka ba. Malamai ne kawai suka rage wa talaka yanzu. Abin da ya rage wa talaka, cewa talaka ya zo ya jingina a jikinsu, su fito su gaya wa gwamnati gaskiya, an zalunce shi, an yi mishi kaza. To amma su ma malaman, kun san yanzu 'yan siyasan sun bula cikinsu, an bula da mu almajirai duk an bula an shiga. Zan ba ku misali da abu guda huɗu. Duk ƙazantar da yanzu 'yan siyasa suka je suka ɗebo ko wani abu ne, in ba gane ba, tunda sun gane su talakawa ba su yarda da su ba, sun gane sarakuna suna tsoro, ba za su iya wa talaka bayani ya gamsu ba, sai malamai. Duk abin da suka ɗebo sai su ce malamai ku zo ku yi bayani.
Ni da nake muku bayanin nan, wannan abin da zan kawo muku guda huɗu, haddani aka kira, muna daga cikin wanda aka kira aka yi taron da mu. Taron ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ganin taron akwai ƙuran ba mu yadda da shi ba, sai muka zame jikinmu muka ba zuwa taron. Ku ɗauki ƙadiyar LBK2, wannan ƙadiyar luwaɗi da aka kawo ta a Najeriya, da aka yi ca talakawa suka yi, 'yan siyasa suka rasa yadda za su yi. Mu aka je aka tara da 'yan ɗariƙan da 'yan izalan da waye, aka tara akan ana so malamai su zo kan mimbari su yi wa mutane jawabi, wannan abun fa ba abun luwaɗi ba ne, ba abun kaza ba ne. Gwamnati ta ɗebo wannan abun, ta ɗebo 'yan barandan siyasan ta su yi mata magana. Kuma abin da zai baku mamaki, dukkan taron wallahi mun ja gefe da izalan da ɗariƙan, duk cewa muke, "Oh, wallahi talla ba wanda zai hau kan mimbari." Ni dai ban san wani malami da na ga ya hau kan mimbari yana goyon bayan abin nan ba. Ba wani malami da ya hau kan mimbari yana goyon bayan abin. Haka ake tara mu. Abu na biyu, ku ɗauki batun zanga-zanga. Da aka ɗauko batun zanga-zanga, gwamnati ta san cewa talakawa sun zo nan, ba yanda za ta iya da su, sarakuna ba za su iya tarewa ba. Su waye ake jin maganan su aka yadda da su? Malamai. Da aka gwamnati sai ta ƙara amfani da malamai, ku fito ku hana, ku fito ku hana. Aka fito aka kashe. Kuma mu muna dama ba burin mu a fito a yi barna ba, amma shin ai rahatu makrubi sarira ce an yi wusha mutum ne ka naushe shi ka ce ba zai yi kuka ba? Ai ba zai yi ba. Mutane sun matsu sun zo nan, sun fito sun yi wannan abin, da malamai aka haɗa baki aka kashe. Talaka bayi da wani gata yanzu sai malamai. Qul lil muallimi waffihi tabjila kada al muallimu ay yakuna rasula. Kaga girman malami, ka girmama shi, saboda malami ya kusa ta ya zamanto annabi. Al ulama warasatul anbiya, in ji Ahmad Shauki haka yake faɗa. Subhanaka Allahumma khairu muallimin allamta bil qalami al qurun al ula, arsalta bit tawrati Musa murshidan wa ibn al batuli wa allama al injila, wa fajarta yanbu al bayani Muhammadan fasaqa al bayana wa nawala tanzila. Da haka dan Allah malamai, talaka bai da gata sai ku da mu almajirai. Dan Allah malamai a kiyaye mutunci, a kiyaye mutunci. Talaka ya rasa 'yan siyasa, ya rasa sarakuna, to gatansa guda ɗaya malamai, kar ya rasa su. Duk yanda za a je a dawo, talaka ya zama yana da majinginan da zai zo ya ji malami ya ce masa kaza, ya ce masa kaza. Kuma malaman in suka ga kun tsaya saboda Allah, maslahansu kuke karewa. In talaka ya tsaya ya ga malamai sun tsaya saboda Allah suna kare maslahansa, wallahi tallahi shikenan talaka zai ji daɗi. Kuma duk yanda malamai suka ce yayi zai yi. Amma in suka gane cewa malamai fa aljihunsa suke bi, to talaka zai zama na ba ɗan siyasan, ba sarakuna, ba malamai, shi kaɗai, ƙasa sai ta zama fauda. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, ya kiyaye mana imanin mu, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.